أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن شر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النيران. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Asabar 14 ga watan 5, Jimada al'ula kenan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya yi daidai da 16 ga watan 11 miladiya shekara ta 2024. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafin mai albarka na Nailul Awtar min Asrari Muntaqal Akhbar fi Ahadithi Sayyidil Akhyar, wanda littafi ne na Imam Shaukani, Imam Muhammad bin Ali Ash-Shaukani As-San'ani, wanda sharhi ne na Muntaqal Akhbar na Abul Barakat Al-Majd ibn Taymiyya, kakan Sheikh al-Islam Ahmad bin Abdul Halim bin Abdulsalam ibn Taymiyya. Karatunmu da ya gabata mun shiga babi na uku a ƙarƙashin littafi na tsarki, Kitabu Tahara. Babi na ɗaya akan almiya, ruwa, nau'ukan ruwa daban-daban. Na biyu game da tatahirin najasa, tsarkake najasa. To sai wannan babi na uku wanda yake ƙarƙashin Kitabu Tahara ɗin, abwabu al'awani, babu bukka su kuma waɗanda suka zo game da abin da ya shafi a kwanuka ko makai da abin da ya kama da wannan. A ƙarƙashin wannan muka ji cewa akwai kusan babi biyar a wannan ƙananan ƙananan babubuka, babi biyar ƙarƙashin wannan abwabul awani. Mun fara karatu a babi na farko wanda ke magana akan abin da ya zo ga kwanuka a mazubi, abin amfani na zinari da azurfa. Muka karanta hadisin Sayyidina Huzaifa radiyallahu anhu, wanda Sayyidina Huzaifa yake cewa ya ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa kada ku sanya alhariri, kada ku sanya dibaji, wani nau'i na kayan da aka haɗa da alhariri da wani abu. Kada ku sha abin sha a kwano ko makai na zinari da na azurfa.
Kada ku ci abinci ga akushinsu, saboda nasu ne su waɗanda ba su da rabo a nan duniya, nasu ne, ko kuma naku ne gobe kiyama. Sai muka ji wannan hadisi ƙarara a nassance na hadisi ne muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi, don haka babu gubar akan shi. Ƙarara abin da hadisi ke nunawa cewa cin abinci ko shan abin sha ga kwanukan zinari da azurfa haramun ne. Muka ji malai kawo mana ya kayan ijma'i na malamai na cewa ijma'i ne akan lalle haramun ne a sha wani abin sha da kwanon zinari ko na azurfa. Haka ya yi kayan to ijma'i ga ci, sai dai wannan ba za a kira shi ijma'i ba saboda akwai waɗanda suka tafi akan cewa a'a, abin hadisin da suka gani shine wanda ya hana sha ban da ci, ila ba su ga wannan hadisi ba. Don haka Imam Abu Dawud, Dawud Zahiri, da kuma ruwayar Imam Shafi'i lokacin da yana Iraki, da sahibu Taqrib Imam Abubakar Ashashi Al-Qaffal, dan babban malamin nan kuma ko shi babban malami ne wanda ake cewa Al-Qaffalul Kabir, dukan su suna ganin cewa abinda da yake ijma'i shine haramcin cin sha da kwanon zinari ko na azurfa, amma ban da ci. Amma dai a taƙaice wannan hadisi ya inganta, wannan sai ya nuna dai hani yana akan kwanukan zinari da azurfa. Mun ji wannan. To abu na gaba, bayan cin abinci ko shan abin sha, ana iya ƙiyasin wannan da wani ayyuka wanda ba ci ba ko sha, kwanuka na zinari ko na azurfa a yi amfani da su, amma ba cin abinci za a yi ba ko shan abin sha, wasu ayyuka kamar ƙila a yi taci, aikin gida, aikin kicin da sauransu. To ra'ayin Imamu Shaukani, Muhammad bin Ali Shaukani, ya ce nan alƙiyasu ne ma alfarik, bai kamata a yi ƙiyasi ba, babu alaƙa. Saboda ya za mu yi ƙiyasi ba mu gano dalilin da yasa aka haramta cin abinci ko shan abin sha da kwanon zinari ba da na azurfa? Inda mun gano illa ɗin, dan ba ka yin ƙiyasi sai ka san illa ɗin. Illar da mutane malamai suka hararo ko su ba su yi matsaya a kanta ba, wasu sun ce dalilin da yasa illar da ta sa shine saboda gudun girman kai, wasu suka ce taƙama, wasu suka ce saboda a annabi ya faɗa ƙarar cewa tasu ce nan, don haka a zinari da azurfa na ai amfani da shi a lahira ne ba nan ba. Har ma aka kawo hadisi wanda annabi ya faɗi wannan. Don haka illa a nan shi ne saboda kwanukan aljanna ne, abubuwan da ake amfani da su ne aljanna. Suka kawo hujja wa tafu alaihim bi aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira. To almuhim dai Imamu Shaukani yana ganin illa ɗin nan bata bayyana ba, don haka don me za a yi ƙiyasi? Abinda dai yafi a tsaya nan ga nassi, abinda ya haramta cin abinci ko shan abin sha ga kwanon zinari ko na azurfa. Mun fahimci wannan ko? To wannan dai a taƙaice nan karatunmu ya tsaya. Yanzu za mu karanta insha Allah sauran hadisai biyu da suka rage a wannan babi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. ما وعن أم سلمة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الذي يشرب في آنية الفضة إنما يجرجر في بطنه نار جهنم. متفق عليه.
Wali Muslim: innal ladhi ya'kulu aw yashrabu fi ina'i adh-dhahabi wal fidda. Mun ji wannan. Wa an Aisha radiyallahu anha عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: في الذي يشرب في إناء فضة كأنما يجرجر في بطنه نارا. رواه أحمد وابن ماجه. Wannan hadisan guda biyu, ɗaya sayyidatina Ummul mu'minina Ummu Salama bint a Hind bint Abi Umayya, ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin, wadda ita ce ta rasu, ita ce ta ƙarshen da ta rasu a cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana da falaloli ƙwaran gaske, Ummu Salama. To Allah ya ƙara mata yarda, take cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda lallai duk wanda yake sha wani abin sha ga kwano makai na azurfa, ba komai yake bai sani, waton wutar jahannama ce yake kwankwada a cikin cikin shi. Allahu akbar, wal iyazu billah. Wutar jahannama ce yake kwankwada ga cikin shi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim su suka rawaito wannan hadisi. Sun ittifaqi wajen fitar da wannan hadisi ga wajen malamansu. Sai dai mun san istilahin malam Imam Muhammad bin Ali Ash-Shawkani, idan ya ce muttafaqun alaihi, ba Bukhari da Muslim kawai yake nufi ba, har da Imam Ahmad. Don haka har Imam Ahmad shi ma ya rawaito wannan hadisi wurare daban-daban a cikin littafin shi, wurare daban-daban. To kai kan dai hadisi ingantacce ne. Shi ma Imamu Muslim ya rawaito shi a cikin sahih nashi, Sahih Muslim. Mun gane haka. Wata ruwaya tashi bayan wannan wadda suka yi ittifaki da Imam Bukhari ta cewa innal ladhi yashrabu fi aniyatil fiddati innama yujarjiru fi batnihi nar jahannam, akwai ruwayar shi daban wadda Imam Bukhari ba su yi tarayya da ita ba. Ita ce innal ladhi ya'kulu, wannan da ke ci, aw yashrabu, ko yake shan abin sha, fi ina'iz zahabi wal fidda, ga kwanon zinare ko na azurfa. Kun ga meye bambancin waccan ruwaya da suka yi ittifaki da Bukhari? Ita waccan a azurfa kawai aka ambata, amma a wannan ruwaya ta biyu aka ce ko na zinare ko na me, ko na azurfa. Kun gane ko? Kuma ga ta farko a sha kawai aka ce, amma ga wannan ta biyu aka ce sha ko ci. Kun gane bambancin? To waɗanda suka tafi akan cewa abin da aka hana kawai sha, wala Allah waccan ruwaya kawai suka gani ta wadda Imam Bukhari da Imam Muslim suka ittifaki, wannan ruwaya ta biyu su ganta ba. To kun ga kuma ƙa'ida ta musulunci, ƙa'ida ta fiqh shine man alima hujjatun ala man lam ya'lam. Duk wanda yake da additional knowledge hujja ne akan wani wanda bai sani ba. Don haka wanda suka kai da kace ga abin da ka sani, wanda ya kawo wani hujja fiye da saninka yana da priority da superiority a kanka as far as abin da ya zo da shi ya inganta. To yanzu mun samu hadisi na biyu, ruwayan Muslim, wadda ta kawo wanda yake ci ko yake sha bai kwanon zinari ko kwanon azurfa. Kun gane? Kun ga wannan abubuwa a ruwaya ta Bukhari da Muslim ba a kawo wannan abubuwan ba, kawai cewa an kai wanda yake sha. To kun ga wannan, tunda hadisin Imamu Muslim ya inganta, hujja ce, ba za mu taƙaita ga wancan ba kawai wanda Imamu Bukhari da Muslim suka rawaito. Kun fahimci wannan? Ta mu je hadisi na biyu. Hadisi na biyu na Ummul Mu'minin, ko shi sai da tana Aisha, Allah ƙara mata yarda, take cewa daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Yake cewa ga wannan wanda yake sha abin sha, ruwa ne ko madara ne ko nono ne ko zuma ne ko duk wani abin sha, ga kwanon makai na azurfa, kamar dai ka ce yana kwankwaɗat wuta ne a cikin shi. Kun ga hadisin sai na Aisha, abu guda aka kawo, ba a kawo zinari ba, ba a kawo kuma yi ba, ci kawai shi aka ambata, ko ba haka ba? To wannan kenan. To tunda dai ga wancan hadisi ya yi kwabarin ɗin wannan. Wannan hadisi Imam Ahmad ya ruwaito shi a cikin Musnad nashi, a Imam Ibn Majah shi ma a sunan nashi shi ma ya ruwaito wannan hadisi. Kai ka hadisi ne shi ma wannan hadisi ne ingantacce. Don haka yan hadisi ya inganta, ba abin da ya rage sai aiki da shi. Haka ne? To mu je mu je maganganun da malamai suka yi a sharhi na wannan hadisi wanda Imamu Ash-Shawkani ya kawo a wannan. Malai ce hadisu Ummi Salamata akhrajahu aidan at-Tabarani wa zada illa an yatuba, wa qad tafarrada ala Ali ibn Mushir bi ziyadati ina'i adh-dhahabi ath-thabita inda Muslim. Yace hadisi na farko na Ummu Salama, bayan wa muka ce ya baito shi? Bukhari da Muslim, Imam Ahmad. Yace Imam Tabarani shi ma ya rawaito shi a Kabir nashi. Kun san Imam Tabarani yana da Al-Kabir da Al-Awsat da kuma As-Saghir. To a Al-Kabir littafin shi ya ruwaito wannan hadisi shi ma. Kun gane? Sai dai ƙarin da ke akwai wanda babu shi a cikin waccan ruwaya ta farko, ya wazal illa an ya tuba. Ma'ana kenan innal ladhi yashrabu fi aniyatil fiddati inna ma yujarjiru fi batnihi nar jahannama illa an yatuba. Shine ƙarin. Dan shi ne jama'a, ko da yaushe ruwayoyi daban-daban na hadisi idan suka zo suna da fa'ida. Mun sha faɗa, bai taɓa yiwuwa yanzu karatun nan idan muka tashi kowa in zai ba da nashi report, zai ba da nashi narration, wani zai ƙara, wani zai rage. Ba wa ina nufin ƙari akan abin da ni faɗa ba. Wani zai gani abubuwan da ni faɗa nan ba sai ya faɗi wannan ba, wani abu zai escaping ɗin mind ɗinka yayin da shi wancan ya riga ya tuna. Wani kuma a'a, ba ya escaping ɗin mind ɗin shi, yana ganin it's not necessary ya ambace shi. To shi yasa inda wannan ya taƙaita, wannan sai ya buɗe. Kun gane? Idan ka haɗa ruwayoyin daban-daban sai ka gani magana ta tashi. Dama haka ake yi duka, a haɗa ruwayoyi sai a fitar da hukunci. Kun gane ko? Yanzu ba don rikodin da ake samu ba, wannan karatun dukkan ku idan za ku iya ba da shi, kowane yana iya zuwa da wani abu wanda wani bai yi kwabarin ba. Ida lokacin da nake faɗa wani abu, kai tunaninka ya tafi, ko kana ganin ba sai an faɗi wannan ba. To wannan shi yasa. To yanzu kaga illa an ya tuba, sai in ya tuba, wanda shi kuma at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu. Duk wanda ya tuba daga wani zunubi da ya aikata, kamar wanda bai da zunubi ne. Don haka in ya tuba, baya cikin waɗanda suke cikin wannan wa'id, wannan kyacewa ta cewa lalle yana kwankwaɗa wutar jahannama a cikin cikin shi. To wannan ƙari ɗin wanda Imamu Tabarani ya kawo, Ali ibn Mushir shine kawai a cikin ruwat na hadisi ya kaɗaita da shi. Kun gane ko? Bi ziyadati ina'i. Kun gane ko? To sorry, shi kuma Ali ibn Mushir ya kaɗaita da wani ƙari bi ziyadati ina'i zahabi as-sabita inda Muslim. Kun gane? A zinarin azurfa shi kuma bayan wannan ruwaya da aka ce illa an ya tuba, sai kuma illa an ya tuba, amma akwai ƙarin azhab. Kun ga wannan ruwaya ta biyu ba a kawo azhab ba, fi ina ya shiga fi ina alfidda ko? To abin da shi wannan Ali ibn Mushir ya kaɗaita da shi Shine qala fil ladhi yashrabu fi ina'i fiddatin wa dhahab. Kun gane? Ka annama yujarjiru fi batnihi nara illa an yatuba. Kun gane ƙarin yadda abin yake? To shi wannan shi ɗaya ya kaɗaita da wannan. Amma kuma wannan ƙarin ya tabbata wajen Muslim na zinare, amma wajen Muslim ne babu illa an yatuba babu. Kuna tare? Wajen Muslim akwai ina zahabi wal fidda, amma illa an ya tuba babu ta. Inda ke da illa an ya tuba shine ruwayar Tabarani. Kun gane ko jama'a ko? Kun gane da abin ke tafiya? Amma ko ita azhab din ta tabbata wajen Imam Muslim. Ta wannan kenan. Kun ga dai malam duka ƙoƙari yake ya nuna mana waɗannan ruwayoyi irin yadda suka bambanta da kuma yadda ake haɗa su. Don haka yanzu jama'a, da yanzu za a ce ka haɗa wannan hadisin ɗaya, waɗannan hadisan, yanzu muna da hadisi na ruwaya Bukhari da Muslim, muna da hadisin da Muslim kawai ya taƙaita da shi, muna da ruwaya Imam Tabarani. Ita ruwayar Tabarani ita ma tana da kashi biyu, akwai wadda ya ruwaito, akwai wadda cikin ruwat ɗin shi Ali ibn Muslim ya taƙaita da ita. Kun ga wajen hadisi huɗu. To da za mu haɗe su gaba ɗaya mu ba da magana guda, ya za mu ce? Innal ladhi yashrabu fi aniyatil dhahabi wal fiddati. Kun gane ko? Innal ladhi yashrabu aw ya'kulu fi aniyati dhahabi wal fiddati inna ma yujarjiru fi batnihi nar jahannama illa an yatuba. Wani da hadisai guda huɗu ne muka yi collapsing. Eh? A duk an haɗe su sun ba mu abin nan. Kun ga akwai ruwayar Bukhari da Muslim, akwai ruwayar da Muslim ya taƙaita da ita, akwai ruwayar da Imam Tabarani ya taƙaita da ita, akwai ruwayar da Ali ibn Muslim ya taƙaita da ita, duka gasu sun zo ɗaya. Kuma dukkan wannan ruwayoyin sun inganta. Kun gane ko jama'a ko? Ta. Mu je gaba. Yanzu nan yana magana akan hadisin Ummu Salama ne ko? Wa hadisu Aisha, hadisin sayyidatina Aisha Ummul mu'minina, shi kuma wani ne me ruwayar take? Qala fil ladhi yashrabu fi ina'i fiddatin ka annama yujarjiru fi batnihi nara. Kun gane? To ya ce wa hadisu Aisha rawahu aidan Ad-Daraqutni. Hadisin wannan hadisin da muka karanta yanzu, ruwayar sayyidatina Aisha, Imamu Daraqutni shi ma ya ruwaito shi. Kun ga kenan ba Imamu Ahmad da Ibn Majah kawai suka ruwaito shi ba, Imamu Daraqutni shi ma ya ruwaito shi. Kun gane ko? Wannan Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani shi ya faɗi wannan a cikin Talkhis al-Habir nashi. Min ɗariƙi Shu'ba, ta hanyar Shu'ba wa Sauri da Imam Sufyan Sauri, an Sa'ad bin Ibrahim, an Nafi, an imra'atin, daga Nafi maula Abdullahi Ibn Umar. Mun gane ko? An imra'ati Ibn Umar, da matat Abdullahi Ibn Umar, sammaha as-Sauri. Sufyan as-Sauri ya ma ambaci sunanta, bai ce kawai mata ba, ya ambaci sunanta ƙarara, saboda Abdullahi Ibn Umar yana da mata daban-daban da ya aura. To wace ce? Yace sunanta Safiya. Wannan ambaton sunanta, a kun gane ko jama'a, baya da wani abin nan mahimmanci, saboda in sahabiya ce, as-sahaba kulluhum udul. Kun gane ko? Amma dai saboda ƙara tantance magana ya ce sunanta Safiya. Wa akhrajahu, hadisin nan har wa yau na Shu'ba daga sayyidatina Aisha, ai hadisu Shu'ba gashi nan aidan Abu Uwana ya kawo shi a cikin sahih na Sahih Ibn Abu Uwana, Sahih Abu Uwana. Mun gane ko? Sorry, Musnad na Abu Uwana. Bilafzi, lafazin alladhi yashrabu fil fiddati, wanda ke shan abin sha ga kwanon azurfa, Inna ma yujarjiru fi jawfihi nara, abin da yake kwankwada ga cikin shi shine wutar jahannama. Kun ga nan can an ce baɓan, na an ce jawf. Me bambancin baɓan da jawf? Jama'a, me ake ce ma stomach? Stomach wani ciki, wannan ciki wanda ake gani, general ciki shine stomach ko? To can wajen tumbi me ake ce mashi? Shine me? Jauf? A'a, da turanci nake magana. Intestine ko? To almuhim dukkansu ana amfani da su da albatan da aljauf. Duk ciki ake cewa. Bahaushe zai ce ciki, in an ka ce jauf ya ce ciki, in an ka ce batan ya ce ciki. Amma ko shi Bahaushe idan an ka kawo aljaufu da albatan yana bambanta su. Kun san akwai kalmomi waɗanda ko ga Hausa ɗin akwai su, balle ma ga Larabci, wanda ake cewa idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Kalmomi biyu ne wan suka zo lokaci ɗaya, ko wace guda suka zo daban-daban, ko wace za ta iya representing ɗin wata. Amma in ga su at the same time, kun gane, to kowace tana da nata independent meaning. Kun gane jama'a ko? To nan dai ina son ko ƙara gane cewa bambanci na narration idan mutum zai faɗi abin nan. Kun ga wancan ya ce jawf, wannan ya ce batan, duka abu guda ne kamar da muka ambata. To wa fihi ikhtilafun ala Nafi'. Amma wannan riwaya ta Shu'ba daga Sayyidatina Aisha akwai ɗan saɓani, shin Nafi'u ɗin ne? Faqila anhu an Ibn Umar, aka ce daga Nafi'u maula Ibn Umar sai Ibn Umar. Wasu kuma suka ce a'a, akwai kafin Abdullahi, kafin maula Ibn Umar akwai matar shi. Shi maula Ibn Umar ba daga Abdullahi Ibn Umar ya ji wannan hadisi, daga matar shi Safiya ya ji. Kun gane jama'a? Ehin, akhrajahu at-Tabarani fi as-Sagir. Kun ga wannan as-Sagir nashi, ba al-Kabir ba ko al-Awsat. Wa allahu Abu Zur'a wa Abu Hatim, duka sun illanta shi saboda wata illa. Illa tana zuwa ga hadisi daban-daban. To cikin illoli wannan ko wannan saɓanin na cewa shin daga wannan matar, daga Abdullahi ibn Umar zuwa Nafi ne, ko daga na Abdullahi Ibn Umar zuwa Nafi ne direct. To kun ga ko wannan illa ce, an samu nau'u na ittirabi. Wakila an ce daga reshin shine Abdullahi Ibn Umar an Abi Huraira, kuma daga Abu Huraira, daga Nafi, yau ba daga malamin shi ba, ba daga mai gidan shi ba, daga Abu Huraira. Zakarahu Daruqutni, Imam Daruqutni ya ambaci wannan fil Ilal, a cikin littafin shi na al-Ilal aidan kuma. Wa khata'ahu min riwayati Abdul Aziz ibn Abi Rawat qala, kun gane ko, ya kuskurantar da wannan magana daga Abdul Aziz ibn Abi Rawat. Qala was sahihu, magana ta gaskiya, wannan hadisi inda ya fito fihi an Nafi an Zaid ibn Abdullahi bin Umar kama taqaddama, ya'ani Zaid ibn Abdullah bin Umar an Abdullah bin Abdurrahman bin Abi Bakar an Ummi Salama. Kun gane jama'a? Ku duba irin da malamai suke ƙoƙari fa wajen tantance hadisin nan. Ku duba ko tsakanin sahabbai, shin wai haƙiƙani gawa ne, saboda a tantance maganar. To yanzu dai hadisin Sayyidatina Aisha an je an dawo, shin Shu'uba ga waye ji hadisin? Ga shi Nafi. Nafi ɗin ga Sayyidina Umar, Abdullahi Umar ya ji shi ko daga Safiya? To Daru Qutni ya ma illanta wanda ya ce a'a, ba ma da gare su ba ne hadisin nan dai, a je a dawo ba ma daga Sayyidatina Aisha ba ne, daga Ummu Salama ne, kama hadisin farko. Qala al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya ce faraja al-hadithu ila hadisi Ummu Salama. Based on wannan ruwaya da Imam Daruqutni ya kawo a cikin Ilal ɗin shi, Hadisi dai a je a dawo, ba hadisin Sayyidatuna Aisha Musalama ne. Illolin da Imamu Daraqutni, kun san Imamu Daraqutni malami ne, da shi da Yahya ibn al-Ma'in suna cikin zaratan malamai wajen tantance illoli na hadisi. Sun gane duka wannan magana da ake akwai illa na kuskure na wanda aka jingina wannan hadisi gare shi. A ƙarshe dai yadda hadisin nan yake, an Nafi, Nafi an Zaid, daga Zaid ibn Abdullahi, shi kuma Zaid ibn Abdullahi bin Umar, dan Abdullahi Ibn Umar kenan, dan shi, kama ta kaddama. Ya'ani an Zaid ibn Abdullahi, daga Zaid dan Abdullahi, wani Abdullahi dan Abdullahi Ibn Umar, an Abdullahi ibn Abdurrahman ibn Abi Bakar, daga Abdullahi ibn Abdurrahman ibn Abi Bakar, an Ummi Salama. Kun gane ko? To dai a taƙaice wannan hadisi, jama'a, ya inganta. Kamar da muka haɗa waɗannan hadisan guda huɗu muka fitar da magana ɗaya, hadisi ne ingantacce. Innal ladhi yashrabu aw ya'kulu fi aniyati dhahabi aw al-fiddati inna ma ya'kulu fi batnihi nar jahannama illa an yatuba. Kun gane ko? Wanda ke cin abinci, shan abin sha, ko yake cin abinci ga kwano na zinari ko na azurfa, ya sani abin da yake kwankwada fa wutar jahannama ce yake kwankwada a cikin shi. Abin da kawai zai hana wannan shine sai in ya tuba. Kun gane ko? To mu tafi. Qauluhu can da ya ce yujarjiru, aljarjara sabbul ma'i fil halqi kattajarjur. In an ka ce aljarjara, ya ce waton sautin ruwa idan ya sauka a makoshin mutum, irin da yaka kwas kwas ɗin nan, kun gane ko? Kwal kwal ɗin nan. Wata jarjiru an tajra'ahu jar'an mutadarikan, shine jan da mutum yake wa ruwa, yana yi yana hana mishi ruwa, wannan dan sautin da yake yi ba kawai kwankwaɗe shi shiga ba, wannan sautin mutadarikan. Kaga idan mutum ruwa na cikin abin gan shi yana da control akan shi, to wannan sautin da ruwa yake yi a makoshin mutum shi ake ce ma jarjara. Jarjara sharabu sawwata, yayi sauti ga ruwa din. Wa jarjara saqahu an tilka sifa, in an ka ce jarjara ya shayar akan wannan sifa ta jan ruwa, ana jin kukan, ana jin wannan sauti nasu. Qala hu fil qamus, mai qamus muhit shi ya faɗi wannan. Kun san in ana son a gano kalma ainihin ta yadda take, ana komawa malaman lugha. To wa qawluhu can da ya ce nar jahannama, yurwa bil raf'i wa huwa majaz, لأن النار لا تجرجر على الحقيقة، ولكنه جعل صوت جرء الإنسان للماء في هذه الأواني المخصوصة لوقوع النهي عنها واستحقاق العقاب عليها كجرجرة نار جهنم في بطنه على طريق المجاز. Yace an ka ce jarjara nan da aka ce yana kwankwada wutar jahannama, ya ce wasu sun ruwaito naru jahannama ita ce fa'ili, ita ce wadda ta yi aiki, kamar ya sani cewa ba shi yau ke aikin ba, wutar jahannama tana kwankwada. Kun gane ko? Amma ce wannan ba kan haƙiƙanin magana ba ne. Ga haƙiƙa ta magana, in an ka yi magana, al'aslu fil kalami al-haƙiƙa. In an ka yi magana, jama'a, haƙiƙani direct meaning ta nuhi, sai indirect meaning nan bai ɗoka. To don haka kun ga wancan da an ka ce jarjiru ya zama shi wanda ke shan abin sha ko abin nan shine fa'ili, to sai mu ɗauke shi akan wannan, ba sai mun je wajen majazi ba. Shine kawai maganar da ya nuhi. Wal aksar allazi alaihi shurahul hadis, mai maganar da wanda suka yi sharhin wannan hadisi suke akai, wa ahlul garibi, da malamai masu bayanin kalmomi, baƙin kalmomi, wal lugha, da malaman lugha, annasab, cewa wutar jahannama ita ce ake kwankwada, ba ita ke kwankwada abin nan ba. Kun gane? Don haka inna ma yujarjiru nar jahannama, ba inna ma yujarjiru fi batnihi nar jahannama ba. Kun gane ko? Wal ma'ana ka annama tajarra'a nar jahannama, kamar ita wutar jahannama ita kwankwada. Kun gane ko? Tajarra'a, ya kwankwaɗi wutar jahannama.
Qala fil fath, al-hafiz Ibn Hajar ya ambata a cikin Fathul Bari, wa qawluhu yujarjiru bi dammi tahtaniya, da wa ya'u damma a ce yu, yujarjiru, wa fathul jim ja, yujarjiru, wa sukunu ra'i da jar, mun gane ko? Summa jimul maksura ji, yujarjiru, wa huwa sautu yuraddiduhu al-ba'ir, irin sautin da raƙumi ne yake yi fi hanjaratihi, mun gane ko? A abin nan nashi, makoshin shi, a da ake ce mai wannan abin dan raƙumi, maƙogaron shi, kun gane? Idza haja, idan ya abin nan ya tada hankalin shi, yana cikin tashin hankali, irin wannan haukar da raƙumi ke yi, to irin wannan sautin da ya kai yana karkara ɗin nan, to shi ake ce mai jarjara. ثم حكى الخلاف في ضبط هذه اللفظة في كتاب الأشربة. Ya yi kayan to akwai saɓani wajen yadda ake wa wannan kalma ta jarjiru wasali, amma dai mahi inganci wannan ya kawo. Wal hadisu qad taqaddama al kalamu alayhi. Malai ce wannan hadisi dai magana ta riga ta gabata akan fiqhun da yake ciki. In ba ku manta ba, satin da ya gabata duk mun yi magana akan shin me aka hana, shan ruwa ko me, kuma meye hikimar da ta sa aka hana, meye illa, shin wannan illa din an gano illa din da za a yi kiyasi sauran hukunce-hukunce, a ce to yanzu abin da nasi ya faɗa ƙarara shine shan abin sha ko cin abinci, amma sauran ayyuka ana iya amfani da shi. Kun gane jama'a ko? Kana iya amfani other usage, kana iya yi. Imamu Shaukani ce shi yana ganin babu dalilin da zai sa a yi amfani da shi other usage, saboda ai sai inda za ka yi ƙiyasi sai ka gano dalilin da yasa shari'a ta ba wancan hukunci. Giya, abin da yasa yanzu muka zo muka ce duk wani abu mai bugassuwa muka sorry, muka ce totolin haramun ne, saboda an gano illa ga ta ƙarara shine maye. To yadda ake samun maye a giya, haka ake samun maye a kokin. Don haka kamar da giya ta haramta, haka kokin ya haramta. Me yasa muka yi wannan kiyasi, jama'a? Saboda mun gano illa. Amma illar da ta hana cin abinci ko shan abin sha ga kwano na zinari ko na azurfa har yanzu bata bayyana ba, saboda akwai illa kusan huɗu ko biyar da malamai suka kawo. To don me za mu yi kiyasi ma abin da illa bata bayyana ba? Inda ta bayyana da sai a yi kiyasi, kun gane? Don haka malam ya ce dai abin da ya fi a bashi nan inda nassi ya haramta shan abin sha ko cin abinci. Me ra'ayinku? Me kuke gani akan wannan? Ya shekara mu ci gaba. Cin abinci ko shan, ko ana iya kiyasi a nan? Na'am.
Gaskiya ni a fahimta ta za a iya kiyasi ba wai ko duk da illar ba wai ƙarar ita hana ta.
Eh. Eh.
So amma abin da muke iya fahimta na dalilin hanawa da aka ambata shi ne wa mutum zai iya shigo a cikin wanda zai ci ko ya sha kuma kai na zinari ko azurfa.
Eh. Eh. Eh.
To haka in zai zo amfani da shi na walwala ko wanki ko wani abu mai kama da haka.
Eh. To yanzu kenan kai ka riga ka ce lalle ujub ne. Dan mu abin da muke magana, shin an tabbatar da ujub din ne? In ujub din ne, don yanzu wasu ce dalilin da yasa aka hana saboda kada mutum ya yi girman kai, ya yi takama. Wasu suka ce a'a, saboda kayan da ake amfani da su ne a aljanna. Wa yutafu alaihim bi aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira. Mun gane ko? To inda yanzu ka an tabbata abu guda ne malamai suka faɗa, ba abubuwa ne da yawa ba, da sai mu ce sai a yi kiyasi. Su wanda sun ka ce su ba girman kai ba ne, suka ce ai akwai other gems, wasu abubuwa waɗanda sun mahi zinari da azurfa tsada, amma ba a hana ba. Ko babu su jama'a, other abubuwa da suka yi zinari da azurfa? Diamond bai yi zinari da azurfa ko? Eh? Eh? Eh?
To ai shi nasi bai zo ba, shi ma da a ce mun fahimci ujub ne, da sai mu ce sai mu yi kiyasin zinari da azurfa a kansu. To almuhim, malam dai yana gani tinna da mu tsaya akan nassi, abinda shari'a ta hana aiki da sha ko ci da abin zinari da azurfa. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu zuwa ƙarshen duniya an ka samu wani abu wanda ba zinari ba, ba azurfa ba, wanda ya fi su kuɗi, ya fi su alfarma, ba za mu yi ƙiyasi ba in mun yarda da wannan, saboda nassi ya ce zinari da azurfa, su kuma waɗannan abubuwan ba zinari ne da azurfa ba. To mu tafi hadisi na ƙarshe. وعن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الشرب في الفضة، فإنه من شرب فيها في الدنيا لم يشرب فيها في الآخرة. مختصر من مسلم. الحديث قد تقدم الكلام عليه. Wannan hadisi wanda mala ya ce daga Barra dan Azib, Allah ya ƙara mashi yadda, yake cewa a ko shi Imam Bukhari ya fitar da shi, wan gane ko? Wan gane da Imam Muslim, yake cewa wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu da shan abin sha ga kwanon zinari, saboda duk wanda ya sha wani abin sha kwanon zinari, kun gane ko, a nan duniya, to ya sani ba zai sha ba a gobe kiyama, ba zai amfani da shi ba. Ka gani, kaga ko ga ƙa'ida ta shari'a, duk abin da ka ga wa'id wanda an kayi ma ƙece a nan duniya, to ka tabbatar da haramun ne, kamar da Abdullahi ibn Abbas ya tabbatar. Don haka yanzu aka ce duk wanda ya sha, kamar giya ce, duk wanda ya abin nan sha na ta duniya ba zai sha lahira ba. To kaga wannan an tsoratar da kai, ka sani in dai kana son ka sha ta lahira, to ka guji ta duniya. In kana son wannan yana nuna kamar ai a aljanna babu abin da kake da restriction akai. To yanzu idan aka ce ma ba za ka sha ruwan aljanna ba jama'a, ai impliedly ana nufin ba za ka shiga aljanna, dan ita aljanna in ka shiga ba restriction a wajenta. Wani hanya ce ta faɗa maka cewa kai ba za ka shiga aljanna ba. Ina kun gane abin da muka ni, don aljanna babu restriction. To an ce in wanda ya sha ba zai sha ta duniya ba, ana nufin ba za ka abin nan. Kamar yanzu a ce lallai in dai ka abin nan ka taka ka shiga jirgi kaza, to ka sani cewa ba za ka sake shiga jirgi ba ka tafi Saudiya. Ai impliedly ana nuna ma ne ba za ka, an rufe maka. Kamar da irin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duba wata, malamai suka ce wata bishiya ce a cikin aljanna ta tabbata ga wani. To ana nufin wannan bishiyar kawai ake cewa ake nufi? A'a, ai ana nuna ma certification ne. In dai an ka ce yanzu a ce kana da gida a Abuja, ai automatically an sai ka shigo Abuja sannan za ka samu gida. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin aljanna akwai wasu ɗakuna ana ganin wajensu daga cikinsu, ana ganin cikinsu daga wajensu. Allah ya yi tattalinsu ga wanda ya daɗaɗa magana, ya tausasa ma yara. To Allah me ake nufi? Aljanna ake nufi. To shi ma wannan da aka ce ya haramta da shi, impliedly ana nuna ma babu kai babu aljanna. Amma kada ku manta akwai sharaɗi can, illa an ya tuba. In mutum ya tuba, to at-ta'ibu min adh-dhanbi kama la zamba lahu. To wannan hadisi dai an taƙaita shi daga hadisin Imam Muslim wancan wanda ya gabata. Malam ya ce magana ta gabata game da wannan hadisi, ba sai mun sake maimaitawa ba. A taƙaice taƙaitawa jama'a, ina ganin ya kamata mu tsaya ko? Wannan babi mun kawo ƙarshen shi, babi na farko a babul awani, wanda yake magana akan hani ga amfani da zinari, kwano na zinari ko na azurfa. Muka ji hadisin Sayyidina Huzaifa radiyallahu anhu, muka ji hadisin Ummu Salama radiyallahu anha, muka ji hadisin Sayyidatina Aisha radiyallahu anha, muka ji hadisin Bara ibn Azib radiyallahu anhu.
Dukkan su a taƙaice suna magana ne akan hani akan cin abinci ko shan abin sha. In muka haɗe su gaba ɗaya hadisan, abin da suke nufi muka ce cin abinci ko shan abin sha ga kwanon zinari ko kwanon azurfa, wanda ittifaqi ijma'i, malam ya hikayato ijma'i ne na malamai. Wannan hadisai ana aiki da su, ijma'i ne, baya halatta mutum ya ci abinci ko sha abin sha da kwano na azurfa. Amma inda magana take, shin kwanon azurfa za a yi ƙiyasin shi da abin da aka hana ci da sha? Ana iya a ƙiyasi a ce har da wasu ayyuka? To nan ne magana take. Magana cewa ba za mu yi ƙiyasi ba sai mun san illa. To ita kuma illa har yanzu bata bayyana ga dalilin da ya sa ba, saboda ita shari'a wani lokaci nassi zai zo cikin ma nassin sai a faɗa ma ga dalilin da aka hana ka. Wani lokaci ana hikayanta illa ɗin. Kun gane? Yanzu can da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, kada ka gaya ma iyayenka ko tir, kada ka walaƙanta su. To amma jama'a, a cikin aya akwai inda anka ce kada mutum ya zagi iyayen shi? A cikin aya akwai? Babu. Akwai inda anka ce kada ya dake su? Babu. To amma ittifaqi ijma'i ne duka iyaye ko zagin su haramun ne. Kun gane ko? Ina mun ka samu wannan? Eh? Wannan aya. Me dalilin ka? In har Allah Maɗaukakin sarki ya hana ka yi musu ma wata baƙan magana, ka walaƙanta su, to kuma abin da ake gudu nan walaƙantawa da musgunawa, kowa ya yarda da walaƙanta da musgunawa, to ga duka da zagi an ma fi samun wannan min babu aula. Kuma wannan ƙiyasi gare shi bai da wata wahala, haka ƙiyasin sauran abubuwa masu maye. Ila kun gane dalilan da nake nufi. Inda ake ƙiyasi sai an gano illa. Nassi biyu ne, abu biyu ne jama'a suka taru. Wannan yana da nassi ƙarara, Allah ya haramta ko Allah ya halatta. Sai aka samu wani abu wanda shi bai da nassi na shari'a, amma dalilin da Allah ya sa aka halatta waccan illat ko aka haramta wancan, an same shi ga wannan wanda bai da nassi. Sai a yi ne, sai a yi analogical deduction, a ba shi hukunci irin na wancan. Kun gane ko jama'a ko? Duk inda ka ga ƙiyasi, ba wai haka kawai malamai suka tashi suka ce kaza haramun ne ba, a'a, an samu wani abu wanda yake da alaƙa da shi, sai aka yi ƙiyasi da shi. Allah ya samu dace. To nan za mu dakata, fatar abin da na faɗa daidai Allah ba mu lada shi, kuskure Allah shafe cikin zukata ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.